Sauraron mu, barkanmu da warhaka. Da farko ga muhimman labaran. Rasha ta sanar da cimma yarjejeniyar bunƙasa hulɗar tsaro da Jamhuriyar Nijar, ɗaya daga cikin ƙasashen da sojoji suka yi gudanar da mulki a yankin Sahel. A yayin da ɗaya ɓangaren kuma Vladimir Putin a yau Talata ya tabbatar da cewa Ukraine za ta iya fuskantar koma baya mafi munin da ba zai iya taɓa gyaruwa ba idan ta ci gaba da rikicin da take yi. Mahukunta a tarayyar Najeriya wato sun ce har yanzu ba su da sahihin alƙalumman mutanen da suka rasa rayukansu a haɗarin kwale-kwalen jihar Neja. A yayin da ɓangaren da ya shafi ƙasar wato Ghana kuma a wannan mako mai zuwa ne za ta ci gaba da tattaunawa da masu bata bashi na ƙasashen ƙetare.
A hali yanzu gaskiya.
Yanzu kuma ga labaran kamar yadda suke.
To masu sauraro, da Allah kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa.
Wato jihar Neja a tarayyar Najeriya sun ce har yanzu wato ba su da adadin yawan mutanen da suka rasa rayukansu sakamakon ibtila'in da ya wakana na kifewar wani kwale-kwale wanda ake zaton cewa yana kunshe da mutane sama da 100 a cikinsa. Kamar yadda shugaban rundunar ko kuma hukumar bayar da agajin gaugawa ta jihar ta Neja, Abdullahi Baba Ara, ya tabbatar a tattaunawar su da Ismail Karatu Abdullahi.
A hali yanzu gaskiya, as of this morning, na tada ainihin officials ina suna kan hanyar zuwa Bargu a halin yanzu hakan nan. Yeah, the interim report da muka fara samu, an ce about mutane kamar guda biyar suka jikata. So sai muka shawaran cewa wannan bai gamshe mu ba tukunna, dole ne sai mun je wurin. Ba mu iya tabbatar da cewa ga ainihin namba din sai in ainihin ma'aikatan mu sun je wajen, suna kan hanyar zuwa Bargu yanzu.
To akwai wasu rahoton da ke cewa an gano kaman gawaki mutum takwas.
Ta shi ke ko da ma bayani ya je, idan ba ma'aikata na sun je wajen suka tabbatar da cewa ga abin da ya faru ba, ba za mu ɗauki wannan magana ba.
A bisa bayanan da kuka samu, menene ya haifar da wannan hatsarin? Kuma za mu so mu san wani mataki za ku ɗauka daga faruwar wannan.
Wasu sun ce ainihin shi jirgin lodi ne ya mashi yawa. Wasu kuma suka ce jirgin ya bugi kututture kenan a cikin ruwa. To kaga duk wannan dai ba za mu iya ɗauka sai in su sun je sun tabbatar mana menene ainihin ya faru. This time around sai mun ɗauki tsatsauran mataki.
Shugaban hukumar bayar da agajin gaugawa ta jihar Neja, Abdullahi Baba Ara kenan a tattaunawar su da Ismaila Karatu Abdullahi. Ƙasar Rasha ta sanar da kulle yarjejeniyar bunƙasa hulɗar tsaro da Jamhuriyar Nijar, ɗaya daga cikin ƙasashen da sojoji suka gudanar da juyin mulki a yankin Sahel. Wannan mataki na daga cikin yunkurin da ƙasar ta Rasha ta daɗe tana hankoron ganin cewa ta cimma wajen harkokin wato a nahiyar Afirka. Amma matakin sai ya samu tsaiko a watan Yulin bara sakamakon boran da aka samu daga rundunar sojojin wato hayar Wagner da take amfani da ita. Mataimakin ministan tsaron ƙasar Rasha Yunus Bek wato Evkurov da Alexander Fomin ne suka gana da ministan tsaron ƙasar Jamhuriyar Nijar Salifu Modi a birnin Moscow, inda akalla wato aka kulla yarjejeniyar a yayin ziyarar da firayim ministan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ya kai a wannan kasa. To domin jin irin yarjejeniyar da 'yan Nijar suke hankoron ganin an cimma tsakanin wato waɗannan ƙasashe guda biyu, mun nemi ji daga bakin Inatakar Alasan, ɗaya daga cikin masu goyon bayan tsohon hambararren shugaban ƙasar Bazoum Muhammad, ga kuma abin da ke.
To lalle hakika alaƙa da Rasha abu ne mai kyau, saboda in kuna tunani, shugaban kasa ko wanda an ka hamɓarar da Muhammad Bazoum shan Rasha ne ya yi komandi na kayan yaƙi na miliyar 200. Kenan alaƙa tsakanin Rasha da Niger babu wata matsala ciki. Alaƙar da muke so ya zamana a ce muna da ita da Rasha ita ce ta tattalin arziki, ko kuma ta ba mu makamai ko ta sayo makamai da jirage da duk wani abu wanda ya shahi tattalin arzikin ƙasanmu, da kama ma kamar sojojin ƙasanmu ga horo. Duka waɗannan abubuwa muna buƙatar su. Ba ma ƙasar Rasha ba kaɗai, ƙasashen duniya duka gaba ɗaya. Alaƙa ta sojoji ita ma ba mu ƙita ba, amma wannan sojojin hayan su ne abu mu yarda ba mu a kama na su cikin ƙasanmu, saboda mun gane su cikin ƙasa ba su taɓa kawo alheri ba.
Ina cikar Alasan kenan.
Daga mako mai zuwa ne ƙasar Ghana za ta koma tattaunawa da hukumomin bayar da lamuni na duniya, kamar yadda ministan kuɗinta wato Ofori Atta ke cewa, a yayin da ƙasar ke neman sake bata wani sabon bashi a ƙarƙashin yarjejeniyar da ta saka wa hannu a makon da ya gabata na sake fasalta bashin da ƙasar ta haɗa na kimanin dalar Amurka biliyan 5.4 daga masu bata bashin na duniya. Ana tare ne da sashen Hausa na Radio France International RFI. Wani rahoton ƙungiyar fararen hula na tarayyar Turai ya ce hukumar zaɓen ƙasar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta gaza ba da bayani akan yadda ta kashe kuɗaɗen da ta karɓa daga gwamnatin ƙasar, tana da wato tana ta ba da wato kana ta ba da kwangilar da sayan kayayyakin da ba a san wato amfaninsu ba, kamar yadda Michael Kuduson ya haɗa.
Rahoton ya ce hukumar zaɓen ƙasar waton CENI ta game da matsalar gibi a kasafin kuɗinta, batun da ya zame wa gwamnatin shugaba Felix Tshisekedi karfen kafa. Rahoton, wanda aka samar da shi sakamakon wani nazari da cibiyar bincike akan kuɗaɗen al'umma da ci gaban ƙasa ta yi, ya ce hukumar zaɓen ya karɓi kuɗaɗen da suka kai dala biliyan 1 da miliyan 100 a tsakanin shekarar 2021 da 2023. Ya kuma buƙaci ɓangaren shari'an Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo ta ƙaddamar da bincike akan yadda hukumar zaɓen ƙasar ta sarrafa kuɗaɗen da aka bata don gudanar da zaɓuka. Hukumar zaɓen bata ce ufan ba duk da buƙatar da manema labarai suka miƙa mata na mayar da martani, haka ma ɓangaren gwamnatin ƙasar. Matsalolin da suka shafi tutsun na'ura, ɓacewar kayayyakin zaɓe da kuma ɗage zaɓen na watan Disamba bagatatan ne suka yi wa zaɓen da baibayi. Lamarin da ya sa ɗan takarar babbar jam'iyyar adawa ya yi zargin tafka magudi a zaɓen, yana mai kira a sake shi.
Wani harin kunar bakin waken da aka kai a birnin Magadishan ƙasar Somaliya a yau ya yi sanadiyar mutuwar mutane uku tare da jikkata wasu biyu, kamar yadda mahukunta suka sanar. Tuni dai ƙungiyar Al-Shabaab da ke da alaka da ƙungiyar Al-Qaida ta bayyana ɗaukar nauyin wannan hari. Kakakin na 'yan sanda Sadiq Ali ya bayyana cewa ɗan kunar bakin waken da 'yan sanda ke biye da shi ya tarwatsa kansa ne a daidai wani hotel na Indiyawa da ke unguwar Hamar Wayen da ke birnin Magadishu. Mai shigar da karar gwamnatin ƙasar Kenya ya bayyana cewa zai gurfanar da shugaban wata mazhabar Kirista Paul wato Mackenzie da mutane 94 a gaban kuliya sakamakon samun su da laifin kisa da kuma ayyukan ta'addanci da suka yi sanadiyar mutuwar akalla mutane 400. Ana dai zargin Fasto Mackenzie ne da ingiza magoya bayansa su kashe kansu ta hanyar yunwa da sunan cewa za su haɗu da Yesu Almasihu. A jiya Litinin ko kuma jami'an ko kuma na ce jam'iyyar Republican ta ƙasar Amurka ta gudanar da zaɓen fidda gwani daga jihar Iowa, zaɓen da tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya lashe a gaban su Nikki Haley da sauran makarrabai na wannan jam'iyya. Nura Ado Suleiman ya haɗa mana rahoto.
Kashi 51 Trump ya lashe na ƙuri'un da aka kaɗa, yayin da DeSantis ya samu kashi 21, Nikki Haley kuma ta samu kashi 19. A jawabinsa na godiya, Trump ya yi kira ga magoya bayansa da cewa:
Muna da sauran aiki a gabanmu, amma zan iya shaida muku cewa idan na sake zama shugaban Amurka, ba zan ba ku kunya ba. Ba ni da wani uzurin gazawa. Ina mai muku tabbacin ba zan watsa muku ƙasa a ido ba. Ina muku godiya. Allah ya muku albarka.
To sai dai Nikki Haley, wadda masu sharhi ke ganin za ta iya lashe zaɓen fidda gwanin da ke tafe a New Hampshire da kuma jihar ta ta South Carolina, ta yi wa Trump shagube.
Ci gaba da raina ni, domin hakan ba abin damuwa ba ne. A ko da yaushe. Ina ƙaunar ku al'ummar Iowa, amma za mu ɗunguma zuwa New Hampshire.
A yanzu dai hankula sun karkata ga yadda zaɓen fidda gwanin takarar jam'iyyar ta Republican zai kaya ranar Talata mai zuwa a New Hampshire, inda masu neman tikitin takarar kujerar shugabancin Amurka za su ci gaba da fafatawa, yayin da Trump ke fatan samun wata nasarar.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Da Allah kada a manta danna mana alamar subscribe, sannan a taɓa mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun labaran. Mun gode, mun gode.